Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a ci gaban labarin Adandi kashi na 12. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Muna godiya masu sauraro, sai ku biyo mu. Kallon Momi ta kuma yi da sauri ta ce, "Kawai ka mayar masa da kuɗinsa, tun da dama gobe ake shirin kawo lefe, sai kawai ya haɗa ya kai wa waccan ɗin. Amma ‘'yata ba za ta iya wannan auren ba, mata biyu ita ta uku, ina laifin ma ɗaya ita ta biyu, ina da sake wallahi da sake, dat ba zai fa yiwu ba. Ni fa idan babu dama, yaron nan Na'im ya dawo satin da ya wuce, har ma tsaraba ya kawo min da kuma atamfofi har uku. Kawai ka bashi dama ya turo a yi magana, amma wallahi ‘'yata ba za ta taɓa auren irin gidan sarautar Katsina ba. Na tsani ahalin Sa'id kuma ba zan taɓa haɗa jini da su ba." Dafa kuncinta ta yi da sauri saboda baƙon abin da ba ta taɓa sani ba a gurin mijin nata. Ya nuna ta da yatsa ya ce, "Kina haukan Libabat, ni ne da dangina muke da iko a kan Aishatu ba ke ba, kuma daga rana irin ta yau zan fara gwada ikona a kanta, ba don ma rashin kara irin taki. Har ni za ki kalli tsabar idona ki ce ba kya son ɗan uwana wanda muka zo duniya tare? To bari ki ji, da Sa'id da Sa'ad abu ɗaya ne, kuma dole ki haƙura da tsarin masarautarmu. Don ba na tare da masarauta ba yana nufin na bar ta kenan ba. So Samha ta Maina Abdu ce, kuma tunda abin naki ya zo da rashin mutunci, wallahi babu abin da za a canza. Yanda aka sa da Mas'ud haka za a yi da Abdu, ko kina so ko ba kya so. Ni da ke ma ga wanda zai bi wani." Juyawa ya fice daga gidan, zuciyar shi na tafasa. Yana fita ya kira mai martaba, ya sanar da shi abin da ke faruwa, ya tura masa lambar waliyin Mus'ab. A take mai martaba ya kira shi, ya sanar da shi shine waliyin Aishatu, yana son ganinsa. Washe gari kuwa suka zo garin Katsina sosai, suka yi magana ta manya. Dole mai martaba ya ce, "To babu komai, amma fa yarinya tana neman canza ra'ayi, saboda haka su zo sati mai zuwa zai ɗaura auren Samha da Mus'ab." Wannan abu ba ƙaramin citta ya ba wa Mus'ab ba. Nan da nan ya fara shirye-shiryensa. Shi kuwa Abdul, tun da ya rasa Samha ya shiga wani hali, lamarin har tsoro ya fara ba wa mai martaba. Duk ya susuce, ba shi da aiki sai kuka. Ya je garin Abuja ya fi sau 10. Haka zai gama yawonsa ya dawo duk ya rame ya yi baki. Ba shi da aiki sai tunani, yakan kulle kansa a ɗaki bai leƙo ko farfajiyar gidan sarautar ba. Fulani Amina ta shiga damuwa da lamarin ɗan nata da soyayya take azabtar da shi. Gashi bai san inda zai samu yarinyar da yake so ba. Yau ma suna zaune, ta kawo masa ziyara ɗakinsa. Kansa yana saman cinyarta, tana shafa sumarsa, tana share masa hawayen fuskarsa. Ya ce, "Fulani, Sama ta so ni fiye da duk yadda kike tunani. Ta ɗauki amanar kanta ta bani, ta yadda da ni kuma ta nuna min ƙauna, amma na ƙi yarda da soyayyarta gare ni. Na ƙi gaskata gaskiyarta, yanzu gashi ta tafi ta bar ni. Wallahi Fulani, da na san inda Samha take, zan je ta yi min duk hukuncin da take ganin ya dace da ni in dai za ta aminta ta aure ni. Wallahi ba za ni iya rayuwa da kowace mace ba idan ba Samha ba. Ita nake so, ita ce burina. Fulani, na ƙi ta saboda ina tunanin ba zan taɓa samun budurcinta ba. Sai gashi da kaina na raba ta da budurcinta a lokacin da bai dace ba, na cutar da ita. Yanzu kallon da nake yi mata a baya shi mijinta zai yi mata. Idan ya gane ita ɗin ba bajin ba ce, me yasa ta ƙi ta bani damar gyara ɓarnar da na yi da kaina?" Numfashi Fulani ta sauke ta ce, "Na faɗa maka ka ci gaba da addu'a. Idan Samha rabanka ce za ta zo gare ka ko kai ka je, amma ka yi ƙoƙarin fitar da mata. Ka san halin mahaifinku, tun da ya riga ya sako ka a gaba, to sai ya yi maka, ƙara ma ka kawo da kanka kafin ya waiwaye ka. Na san yanzu hidimar bikin Gimbiya Aisha ne ya ɗauke masa hankali, amma tabbas zai waiwaye ka." Ajiyar zuciya ya share hawayensa ya ce, "Gobe zan sake komawa Abuja. Idan na dace na same ta zan dawo, idan ban same ta ba zan wuce Ingila.
Zan yi wani aiki na wata 8, ba zan faɗa mai martaba ba saboda na san ba zai bar ni ba, zai ce sai na yi aure sannan na tafi. Washe gari tun da ya sallar asuba bai koma gidan sarautar ba, kasancewar tun dare ya haɗa kayansa ya kai gidan Mansur. Ƙarfe 8 zakara ya bashi sa'a ya bar garin Katsina, inda ya ɗauki hanyar Abuja. Zuciyarsa cike da zulumi yana bin adres ɗin da Rahama ta bashi. Har ya isa layin su Samha, amma sai dai kash, yana zuwa sojoji da suke gadin gidan suka tabbatar masa da sun yi tafiya garinsu bikin Samha, saura kwanaki 3 a ɗaura mata aure. Rashin sani da aka ce ya fi dare duhu. Ashe gida ɗaya ma suka kwana da ita, kasancewar shigar dare suka yi wa birnin Dukku. Ba ƙaramin girgiza ya yi ba da ya samu wannan mugun labarin. Ya jima a zaune a cikin motar yana tunanin abin da ya dace. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfi yana kiran sunan Allah tare da neman agajinsa cikin gaggawa. Saura kwana 3 auren Samha da Mus'ab. Ya tambayi kansa tare da juyawa ya nufi airport saboda bai ga amfanin zamansa a Naija ba. Da yake dama ya yi bukin bai samu matsala ba, jirginsu ya tashi. Bayan ya kira yayansa Faruk ya ce ya zo ya ɗauki motarsa a filin jirgin saman Abuja. Wannan kenan. A ɓangaren amarya Samha kuwa hidima ta kan kama ta biki. Duk wani abu da ake yi wa amaryar gidan sarauta, Fulani Amina ta sa an yi mata. Sun je lalle ita da Yasmin tare da gyaran gashi. Rahama ta zo tare suke ta kaiwa da kawowar bikin. Ƙasan zuciyar Samha fal da zulumin Allah ya sani dan dai shi ma mahaifinta umarni yake bi ne. Amma da babu abin da zai sa ta auri Mus'ab, mutumin da ya ɓoye mata wasu ɓangarori na rayuwarsa da ya kamata a ce ta sani. Da wannan tunanin aka ci gaba da shagalin biki. Ita dai Samha bata wani nuna farin cikinta da auren nata ba. Yasmin ce take yi mata tsiya, takan ce, wai sai ka ce ba auren soyayya ba Princess Aisha, dukkin wani takura kanki da koke-koke, ai kawai ki saki jikinki, abu ne da ya zama dole a gurin kowace mace. Ke da ma za a keta hazo da ke a bar ƙasar da ke, ko dai kina da wanda kike so ne. Takan kaɗa mata kai ta ce, a'a, kawai dai ina jin zuciyata ba ta na'am da auren nan ne Yasmin. Haka dai suka yi ta tausarta har ta ɗan saki jikinta ake ta hidimar da ita. Mami kam tana nan sai kuncin rai take, ita a dole Gidaɗa Sa'ad ya yi mata laifi. Ya ɗauko biki ya kawo garinsu, ‘yan uwansa sai wani gani-gani suke yi mata. Shi dai bai kula ta ba duk da lura da rashin walwalarsa da ta yi, bata tambaye shi ba'asi ba, shi ma bai faɗa mata ba. Ana gobe ɗaurin aure ne fa salon biki ya canza, bushe-bushe da kaɗe-kaɗe suka ƙaru a gidan daga sama har uwarta har Fulani Amina da Yasmin. Babu wanda ya san me ke faruwa, kawai dai hidima suke ta yi. Momi kam ko ɓangaren Fulani Amina ba ta taɓa zuwa ba. Tunda suka zo Fulani Amina da ke mace ce mai sauƙin kai, ko a jikinta sai dai idan ma wani abu ne ta karya bullanta ta je ta tambayi Momi. Tana yatsina tana shan ƙamshi za ta ba ta amsa, ba ta wani damuwa tunda daman ta san ba da wasa suke yi ba. Fulani Hadiza ita ce makira irin Momi, saboda haka tunda Momi ta iso suka jone kasancewar mai martaba matansa biyu. Fulani Amina ita ce babba kuma ita ce mai 'ya'ya huɗu, Maina Abubakar shi ne babba, sai Maina Faruk, sai Maina Abdallah wanda suke kira da Abdu, sai kuma Gimbiya Yasmin. Sai Fulani Hadiza ita ce mata ta biyu. Bata taɓa haihuwa ba, hakan ne ya sa ta ɗauki karan tsanar duniya ta ɗora wa 'ya'yan gidan, musamman Maina Abdu wanda shi ya fi kowa faɗa gurin ubansu saboda muskilancinsa da izzarsa. Ga uwa uba rashin barin takwana baya ɗaukar raini a cikin masarautar, shi yasa ya zama gagarabadau na sarauta. Kowa ya ɗebo raininsa a waje yake zubarwa, ciki kuwa har da Fulani Hadiza baya raga mata ko kaɗan. Shi yasa take mugun tsoronsa. Wannan yasa da ta fahimci tsananin ƙiyayyar Mami gare shi, dalilin marin da ya taɓa tsinka mata tun yana yaro saboda ta zagi babarsa, ya sa Fulani Hadiza shigewa jikinta saboda su samu damar gamawa da shi cikin sauƙi. Ranar Asabar ta kama ranar ɗaurin auren Samha da Mus'ab kamar yadda kowa ya sani, ƙarfe 12 aka sa saboda dangin ango da suke da nisa. Ilai kuwa kamar yadda aka tsara ɗin haka ce ta kasance.
12 daidai maroƙan fada suka fara shela suna faɗin, "Alhamdulillah, zumunci ya yi albarka, rayuwa ta yi albarka. A yau mun shaida ɗaurin auren Maina Abdallah Sa'id ɗan doki da Gimbiya Aisha Sa'ad ɗan doki a kan sadaki mafi daraja." Tashin hankali, wata uwar zabura da mami ta miƙe ta ƙunduma wata uwar ashar ta ce, "Idan na yarda Allah ya tsine min albarka, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni Lubabatu, ni za a yi wa rashin mutunci, a rasa wanda za a aura wa ‘'yata sai ɗan iska fitsararren yaron nan wanda uwarsa ta cikinsa da rana? A'a, ina, ba zai taɓa yiwuwa ba, dole a saki, ba ma fa zai yiwu ba." Babu kunya sai ga Fulani Hadiza nan ta shigo da gudunta, ta riƙe kafaɗar mami da take ta maziri saboda bala'i, ta ce, "Wai da gaske ne abin da nake ji, Abdallah suka ba wa Aishatu?" Cikin ƙunar zuciya ta ce, "Barni da su Hadiza, zan yi maganin matsiyata da ɗaiɗai. Duk munafuncin na shegiyar matan nan ne, ita ce take shirya komai. Ni kan makircinta ba zai yi tasiri a kaina da ‘'yata ba wallahi. Ni Lubabatu ban haifa wa Maina Audu matar da zai kwanta da ita ba, ina, ƙarya ne wallahi." Daidai lokacin Dad ya shigo falon, yadda ya ga ta nufo shi gadan-gadan ya sa shi tsayawa ya zuba mata ido. Tana zuwa ta damƙi kwalarsa tana girgiza ƙugu tana faɗin, "Baka isa ba Gidaɗo, wallahi kayi kaɗan. Sama ‘'yata ce, ni ce na haife ta, saboda haka ba za ta zauna da ɗan iskan tijararren yaron ba. Dole ne a warware auren nan kafin na gwada maka kalar haukana." Murmushi ya cire hannunta daga wuyansa ya ce, "To Lubabatu, bismillah, haukanki wani iri ne ban sani ba. Auren Aisha da Abdallah ne ya riga ya ɗauru, babu abin da ya isa ya raba shi, saboda haka ki yi haƙuri kawai, haka Allah ya tsara." Ficewa ya juya ya nufi ɓangaren Fulani Amina, saboda tunda suka zo Samha ta bar ɓangaren su ta koma can. Yana shiga ya tarar da ita a jikin Fulani Amina a kwance tana ta gursheƙen kuka tana cewa, "Me yasa Dad zai min haka? Me yasa ba zai bar ni na kawo wanda nake so da kaina ba? Fulani, ki ce su janye auren nan don Allah, ba na so. Wallahi ban san wace irin karɓa Maina Abdu zai min ba. Ba zai taɓa yarda da ni ba, kuma ba zai taɓa aminta da ni ba. Ko me zan faɗa masa?" Ɗagota ta ji an yi ta faɗa jikin Dad ta ce, "Dad, me yasa haka? Me yasa za ka min haka Dad? Ba na son sa, me yasa za ku min auren dole?" Rufe mata baki ta ji an yi ta baya ta sake buɗe idonta ta sauke shi akan Abdul da ke gyara tsayuwarsa cikin hawaye ya ce, "Ƙarya kike Sama, kina sona, don Allah ki daina furta min wannan kalmar haka. Ki fahimce ni, ki fahimci iyayenmu." Kamo ta ya raba ta da jikin Dad yana ƙoƙarin haɗa ta da jikinsa, ta turje tare da cewa, "Ka sake ni Abdul, ka sake ni, na faɗa maka ba na son ka, na tsane ka, macuci, fasiki, azzalumi, Allah ya isa." Rufe mata baki ya durƙushe a gabanta yana kallonta cikin tsananin damuwa ya ce, "Duk abin da za ki faɗa a kaina na cancanta, babu abin da za ki faɗa min da zai kai girman kalmomin da na faɗa miki a baya. Samha, ba ki da wata kalma da za ki faɗa min da za ta goge taban da na yi wa rayuwarki. Amma ina neman alfarma, ki daina cewa ba kya sona. Na sani ba za ki taɓa daina sona ba har numfashinki na ƙarshe." "Ƙarya kake makiri munafiki, ƙarya ne ka ce ‘'yata ba za ta daina son ka ba. Ta ma daina wallahi, in dai ni ce na haifi Samha to ƙarya ne ta rayu da kai." Cewar mami da ke shigowa tana zuwa ta finciko hannun Samha ta dage ta sharara mata mari ta ce, "Dama wannan ɗan iskan fitsararren tijararren yaron shine Abdul ɗin da kike magana a kai, to kuwa ba su ba, ko mutuwa kike kina dawowa ba za ki taɓa zama da shi ba, sai dai idan bana numfashi. Eh, za ki kuwa mutu Lubabatu, tabbas za ki mutu, saboda a yanzu ba an jima ba za ki ba wa Maina Abdu matarsa, saboda haka ga hanya nan ki zaɓa, ko aurenki ko auren ‘yarki." Da sauri mami ta ɗago tare da sakin hannun Samha ta ce, "Akan auren Aishatu da tambaɗaɗɗen yaron nan da ya ɗaga hannunsa ya mare ni tun bai san kansa ba, kake tunanin yanke igiyoyin aure na da kai Gidaɗo? To bari ka ji, ba igiyar aure ba, idan kashe ni za ka yi ba zan fasa faɗa ba. Na tsani zuri'ar Amina da Hassan ɗinka Sa'id, kuma ba zan taɓa barin ‘'yata ɗaya tilo a duniya ta rayu da tsinannen yaron nan ba." Tana faɗin haka ta ƙara fincikar hannun Samha da har yanzu take kuka. Kuka biyu take, na tsana da baƙin cikin aurenta da Abdul da kuma na rikicin da ya sarƙe tsakanin iyayenta akan aurenta. To wai wannan wace irin matsala ce da ya sa maminta take ƙin dangin mijinta haka? Me a ɓoye wanda ya raba kan zuri'ar tasu?
A baya tabbas Dad ɗinta idan yana ba ta labarin asalinsa yakan ce Hassan ɗinsa, amma bai taɓa ce mata shi ɗan sarauta ba ne. To meye ma matsayin wannan azzalumin Abdul ɗin a gurinta? Suna nufin shi ne Maina Abdu da ta daɗe tana jin labarinsa a gurin Dad ɗinta? Ɗaga kai ta yi ta kalli Mami da take janta kafin ta ida sauke idanta a kan Mami, ta ji Abdu ya sanya hannunsa ya riƙo ta ya ce, "Ban so kika kasance surika a gare ni ba, Hajiya Lubabatu, ban so ke ce mahaifiyar Samha ba, amma babu yanda zan yi, ba zan taɓa canzawa tuwo suna ba. Kin haifi matata kuma ƙanwata da a baya ta so ni, ta ƙaunace ni, ni ma kuma nake son ta so na gaskiya." Wani murmushi yayi ya ce, "Kamar yadda baffana ya faɗa miki, tabbas za ki mutu akan aurena da Aisha Sa'ad ɗan doki, domin ba haɗin ki ba ne, haɗin." Wani saukakken mari ya ji a kuncinsa da ya sa shi saurin ciza leɓensa, ya ɗago ya ga Mami ce take wata irin tsuma a kansa. Ya yi murmushi ya ce, "Kin ci arzikin matata da babana, amma da baki ƙara mari a duniya ba." Sake finciko Samha ya yi daidai lokacin da mai martaba ya shigo falon, saboda turka-turkar da aka je aka faɗa masa ta ɓarke a cikin gidan sarauta. Yana zuwa ya wuce inda Abdu yake, ya sake janye Samha daga jikinsa, ya ce, "Me yake faruwa ne?" "Ina can walicin ɗaurin auren babanku Giɗaɗo a sabuwar unguwa, aka sanar da ni kana nan kana wa surukarka rashin kunya. Anya kuwa Maina Abdu ka ɗauko hanyar da za ka zauna lafiya?" Kallonsa ya yi ƙasa da kansa cikin girmamawa ya ce, "Allah ya ja da kwana ya ƙara maka lafiya." Ɗaga masa hannu ya ce, "Ka je waje, 'yan kilisa suna jiran amarya da ango." Ficewa ya yi daga ɗakin, ya juya ya kalli Mami, ya yi mata murmushi tare da ɗaga mata hannu ya ce, "Ina gaisuwa surukata." Ya yi ficewarsa, binsa Samha ta yi da kallo. Tabbas duk yadda Samha take tunanin rashin mutuncin Abdul ya wuce haka, akwai rikici a gabanta. Ta tsani duk mutumin da zai kawo wa iyayenta raini. Matsalarta da iyayenta ta ce ba za ta taɓa yiwuwa mijinta ya raina uwarta ba, balle wannan mutumin da take jin tsanarsa a cikin jikinta. "Lubabatu, yau laifi biyu muka yi miki. Na ɗaura auren ɗanki Abdallah da ‘yata Aishatu ba tare da na nemi izininki ba. Wannan ya faru ne saboda wasu bayyanannun dalilai. Tun daren jiya Maina Abdu ya dawo ya bayyana mana Aishatu ita ce yarinyar da yake nema, ita ce yake so da aure, amma ba mu ba shi goyon baya ba. So da dare kuma waliyin Mus'ab ya kira ni yake faɗa mun ɗansu Mus'ab ya fasa auren Samha saboda dalilinsu wanda ba kowanne ya janyo ba sai Abdu. Saboda haka na yanke shawarar mayar da auren kansa. Alhamdulillah an ɗaura. Yau Aishatu za ta yi kwanan turaka. Wannan kwana shine cikar darajar duk wata ‘ya mai tarbiyya kuma shine ‘yancinta." Wata irin murɗawa cikin Samhayi ta zama jikinta da sauri, daga nan mai martaba ta nufi ɗaki ɓangaren Yasmin, ta faɗa toilet ta fara gudawa saboda tashin hankali. Da ƙyar ta fito ta faɗa gadon ta rushe da kuka tana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akalibni khairan minha. Dama wannan dalilin ya sa Abdu ya ƙi yarda da aurenta tun farko, saboda yana jin tsoron wannan tonon sililin. Ashe da gaske har yanzu ana wannan jahilar al'adar. Yanzu irin wannan baƙar wahalar da ta sha lokacin da ya yi mata fyaɗe, irin ta za ta kuma sha. Sake murɗawa cikin ta yi, ta sake tashi ta shiga ban ɗaki ta ci gaba da tsuga gudawarta. Fitowarta kenan Fulani Amina surukarta ta shigo. Ta tarar da ita a zaune ta haɗe kai da gwiwa, sai riskar kuka take. Tsugunnawa ta ta ɗago kanta ta ce, "Na san me kike yi wa kuka, Aishatu. Abdu ya faɗa min komai da ya faru tsakaninku. Ki yi haƙuri, nasara tana tare da ki. Ki saki jikinki a wannan daren sai kin kankaro ƙimarki, Aisha." Kama ta ta yi ta ɗora ta saman gadon ta ce, "Ki yi haƙuri, kada wannan hatsaniyar ta dame ki. Aisha, laifin iyayenki ne da suka nisanta ki da gidan nan tun farko, da tuni kin saba. Ƙaramin rikici ba zai ke ɗaga miki hankali ba. Amma yanzu ma tun da kika shigo babban gida, za ki saba. Ki yi haƙuri da yanayin mijinki. Wani irin bauɗaɗɗen mutum ne. Ni na haifi Abdullahi, amma tsoro yake bani saboda tun yana ƙarami shi mutum ne mai kafiya da rashin yarda. Na yi mamaki matuƙa lokacin da ya zo min da labarin yana son ki, sannan ya ƙara zuwar min da zancen abin da ya faru tsakaninku. Ki kwantar da hankalinki, ba ki da wata matsala a gidan nan. Ki saki jiki da ni da yayyanki da ƙanwarki, ku yi rayuwa ta zumunci.
Za mu yi farin ciki da hakan, kin ji? Don Allah kada ki ba mu kunya, muna sa ran jinin Hussein ya danne na Lubabatu a jikinki Aisha. Kuka take yi sosai tana jin wani ciwo da baƙin ciki a ranta, ko kaɗan ba ta son maganar da ta shafi Abdul. Ji take kamar ta haɗiye zuciya ta mutu saboda haushin auren da take ji. Ta yi alkawarin duk yadda za ta yi sai ta yi ta kuɓutar da kanta daga sharrinsa, don ta lura idan ta yi masa sanyi baƙar wahala za ta sha a gurinsa. Wai shi miji har yana da bakin da zai wa uwarta rashin kunya. Miƙewa Fulani Amina ta yi ta fita daga ɗakin saboda jiyo harguwan mami a falon. Tana fita ta shaƙo ta tana zare ido tana, "Billahi lazi Amina kin yi kaɗan, ke ce munafuka da kika je kika sa mijina ya yi min kishiya. To wallahi ba kishiya ba, ko uwarki ce za ta dawo duniya ki aura masa, sai tsinannen tambaɗaɗɗen ɗebabban ɗan naki ya saki ‘yata, tunda ba ke kika haifa mun ba, ba kuma uwarki ce ta haifa mun ba." To fa masu sauraro, sai mu haɗu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na Adandi, wanda Fauziya Tasi'u Umar ta wallafa, yake zuwar muku a taskar Hausa Novels.